Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Bayan shekara ɗaya abubuwa da yawa sun faru na samun ci gaba sosai a fannin rayuwar su Nawwara. Wata kyakkyawar yarinya 'yar kimanin shekara 18 na hango ta fito daga cikin mota. Duk yunifom ɗinta ya sha meka da irin hodar nan kala-kala, duk an yi kaca-kaca da yunifom ɗin. Da gudu ta yi cikin gida tana tsalle-tsalle yayin da wata mai irin shekarunta ta biyo ta a baya da gudu suka shige falon gidan. Rungume wata mata na ga sun yi gaba ɗaya sai ƙyalƙyala dariya suke yi kafin ɗayar ta zaro wayarta ƙirar iPhone 6. Ta shiga ɗaukan su selfie sai da ta yi wajen 10 pictures sannan Umma ta yi magana cikin gajiya ta ce, "Ke Fa'iza, wannan pictures ɗin ya isa haka, yarinya gaba ɗaya ba ta da aiki sai pictures." Cikin shagwaɓa wadda aka kirawo da Fa'iza ta ce, "A yau muka yi graduation party na Kandi, Umma ai gwara mu yi murna ko?" Wallahi Umma gaba ɗaya ta ƙarar min da cajin wayata, kowa ta gani sai ta ce sai sun yi picture. Hararar Nawwara ta yi sannan ta ce, "Eh ɗin na ga ajiyewa za a yi don tarihi, wani ba za a ƙara ganin shi ba har abada." Sai lokacin hankalin Umma ya yi kan yunifom ɗin jikinsu. Lallai yaran nan haka kuka yi da yunifom ɗin naku? Fa'iza ta ce, "La Umma, dama baki gani ba, wallahi tsabar murna ce. Allah ya shirya, Allah ya taimaka ya sa a samu result mai kyau." Amin ummanmu suka haɗa baki suka faɗa cikin tsananin farin ciki. Ana haka Anty Sadiya ma ta shigo cikin murna suka rungume ta. Kafin daga bisani Fa'iza ita ma ta fara yi musu pictures har sai da Anty Sadiya ta gaji ta ce, "Ya isa haka Fa'iza, ni na gaji." Dariya suka tuntsire da ita, Umma tana cewa, "Ke ma kin gaji kenan, ai idan suka fara wannan selfie ɗin ba sa gajiyawa. To maza a je a yi wanka a cire yunifom ɗin, duk ya fita daga hayyacin shi, a zo a yi lunch." To Umma. Da gudu suka haye upstairs yayin da Umma da Anty Sadiya suka bi su da kallo cikin farin ciki. Bayan sun yi wanka da sallah nan aka tsaya ƙyalƙyale-ƙyalƙyalen jiki. Wannan yana yin wannan har suka gama suka shirya cikin wata Swiss atamfa kalar blue. Sun yi kyau sosai, dama sun ɗinka kayan ne saboda zuwan wannan ranar, sai dai Nawwara ta fi yin kyau da kayan. Masha Allah, abin da Umma da Sadiya kenan suka faɗi ganin yadda yaran suka yi matuƙar kyau. Suna gama yin lunch suka shige gidan Anty Kausar. Zaune yake a katafaren ofis ɗin shi, idan dai haka lissafinsa yake, to yau Nawwara da Fa'iza suka kammala secondary school. Ya soma gajiya da wannan dakon son da yake mata, ya kamata ya samu mafita. A kullum idan ya je Kano ya dawo ganinta ba ƙaramin rikita shi yake ba. Abin ba ƙaramin ba shi mamaki yake ba, tun yana dannewa yana ƙaryata abin har ya dawo ya gaskata hakan. Wayar shi ya ɗauko ya kira lambar Umma. Sun ɗau wajen mintuna 10 suna magana sannan ya kashe wayar. Duk jikin shi ya mutu, a kasalance yake jin shi, ga shi yau ko 'yar hayaniyar su Nawwara bai ji ba. Da ƙyar ya iya tashi ya tafi gida, ko abincin dare bai iya ci ba. Ya kwanta cike da tunanin Nawwara a zuciyar shi yana mai addu'ar Allah ya sa rabon shi ce. Kandin su Nawwara da sati ɗaya suka tattara kayansu suka yi gidan Anty Asma'u Abuja kenan suka bar Umma da Salim. Sun je sun same ta da tsohon ciki, tashi da ƙyar, zama ma da ƙyar. Don haka ta ji daɗin zuwan 'yan matan Umma duk da tana da 'yan aiki, amma wani abun sai naka. Da wani yammaci Anty Asma'u ta aike su siyayya a Sahad Store, daman ƙiris suke jira, don haka cikin ɗoki suka shirya. Direba ya ɗauke su sai Sahad Store, lokacin da suka fito a mota sai kallo ya koma kansu. Don ba ƙaramin kyau suka yi ba, har sun ɗan dibibice saboda kallon da ake yi musu. Da ƙyar suka lallaɓo nutsuwa suka shiga cikin store ɗin. Suna cikin siyayya wani haɗaɗɗen guy ya ce, "Hello babes." Ɗago kai suka yi a tare suna kallon shi, ya ci gaba da cewa, "I am Faisal." Haɗa ido suka yi Fa'iza da Nawwara, gira Nawwara ta ɗaga mata yayin da Fa'iza ta kashe mata ido ɗaya. Lokaci ɗaya suka saki murmushi cikin iya yi Fa'iza ta ce, "Kana buƙatar wani abun?" Shi ma cikin murmushi ya ce, "Mene ne sunan wannan?" Ya nuna Nawwara da ke gefe a tsaye. "Oh, sunanta Nawwara, nice name, ke fa?" Fa'iza. "Ok Fa'iza, ko za ki yi min magana da sister ɗinki ta ban 2 minutes?" "Ok, wannan ba matsala ba ce." Ta ƙarasa kusa da Nawwara tana yi mata magana ƙasa-ƙasa suna ɗan yin murmushi. A nutse ya sako ƙafar shi cikin store ɗin yana sanye da black ɗin jeans da t-shirt yellow mai dogon hannu.
Ya sanya takalmi baƙi mai ratsin yellow a jiki da black ɗin gilas, ya yi mugun kyau ba kaɗan ba. Sai tashin ƙamshin turare yake mai daɗi, 'yan matan wajen gaba ɗaya sun raja'a da ganin kyakkyawan guy ɗin. Ba ma 'yan matan ba, har da maza 'yan uwan shi ya burge su sosai. Ɓangaren wajen turare ya nufa, gaban shi ya faɗi ganin wasu masu kama da Nawwara da Fa'iza suna tsaye da wani guy sai faman murmushi suke yi. A cikin tafiyar shi irin ta sadaukan maza ya ɗan ƙarasa kusa da su. Babu tantama waɗannan su Fa'iza ne, me ya kawo su Abuja? Me suka zo yi? A matuƙar fusace ya ƙarasa wajen, idanun shi jawur da su saboda tsananin ɓacin rai. A gabansu ya tsaya sai huci yake, hannu ya fidda ya zuba wa Nawwara mari, sannan ya juyo kan Fa'iza ya ba ta mari. Lokaci ɗaya suka saki wani irin ihu tare da ɗago kai don ganin wanda ya mare su. Saura kaɗan su saki fitsari a tsaye tsabar tsorata ganin Abdul Jabbar tsaye a kansu. Jikinsu sai rawa yake, sun kasa cewa komai. Cikin fusata Faisal ya ce, "Me suka yi maka kake dukansu?" Wani ɗan iskan kallo Abdul Jabbar ya yi mishi, tuni ya shiga taitayin shi saboda tsabar kwarjinin da ya yi mishi bai iya cewa komai ba. Hannun su Nawwara da Fa'iza ya kama suka fice a motar shi, ya watsa su har suna gwarewa da kansu. Wani ihun suka ƙara saki sai kuka suke, sun tsorata da ganin yanayin Abdul Jabbar. Direban da ya kawo su Fa'iza ya sallama ya ce ya koma gida zai kawo su. Nan kuwa ya juya ya tafi cikin takun tafiyar shi ta ƙasaita. Ya shigo motar, kifa kanshi ya yi a kan sitiyarin motar, wani azababben kishi ne yake damun shi, cikin tsawa ya ce, "Wallahi ku rufe min baki ko yanzu ku ci duka." Ba shiri suka haɗiye kukan sai na zuci da suke, a hankali ya fara driving har suka ƙaraso gidan Anty Asma'u. Duk wani motsinta yana kallonta ta madubin motar, yana hango shatin hannun shi a kan fuskarta. Sannan ga fuskar ta yi ja abinka da farin fata. Suna shiga gidan sumsum suka yi za su shige ɗakin da aka ba su, cikin tsawa ya ce, "Uban waye ya ce ku tafi? Oya ku zo ku yi min tsallen kwaɗo." Haɗa ido suka yi Fa'iza da Nawwara cikin matuƙar kaɗuwa. Wata tsawar ya daɗa daka musu, ba shiri suka fara cikin rawar jiki. Hawaye majina duk sun haɗe a fuskarsu ga gumi da suke. Nawwara ta fi ma iya tsallen kwaɗon saboda ba ta da ƙiba, Fa'iza ta fi ta jiki kaɗan. Abin ya ba shi dariya ganin sun zube kamar wasu sumammu, danne dariyar tashi ya sannan ya ce, "Wa ya ce ku tsaya? Oya ku ci gaba, sai kun yi 50 minutes kuna yi." Cikin rawar murya suka fara ba shi haƙuri, "Don girman Allah Yaya Abdul Jabbar ka yi haƙuri, ba za mu ƙara ba." Ƙara ɗaure fuska ya yi tare da cewa, "Lokacin da za ku zo Abuja kun sanar da ni, shi ne har wani tsaya kuke da samari, wai ku kun girma ko?" Girgiza kai suka yi cikin kuka suka ce, "Ba za mu ƙara ba, ka yi haƙuri please." Nan suka dinga magiya suna ba shi haƙuri har Anty Asma'u ta sauko downstairs cikin mamaki tana cewa, "A yau Abdul Jabbar ne a gidan nawa? Tab, yau za a yi ruwa da ƙanƙara kenan." Harara ya dalla mata, sai lokacin ta ankara da su Nawwara da Fa'iza tsugune a gaban shi ta ce, "Lafiya kuke kuwa? Wannan kukan fa?" "Ritsa su na yi a Sahad Store suna hira da saurayi." "A'a Abdul, ai ni aiken su na yi siyayya, sai dai idan tsayar da su ya yi." Anty Asma'u ce ta faɗi hakan. "Ni ai surutu na ga suna yi, alamar sun daɗe da tsayawa. Don haka ku yi maza ku tattara kayanku, Kano zan mai da ku yanzu yanzun nan tunda ba kwa jin magana." "Haba Abdul ɗin Umma ɗan lelen Abba, ka yi haƙuri ka bar su suna taimaka min. Sai dai da sharaɗi ba za su sake fita ba." Cikin sauri suka haɗa baki suka ce, harara ya watsa musu, da sauri suka miƙe ɗakin da aka ba su suka shige kan bed suka zube sai mayar da numfashi suke. "Fa'iza, dama haka Yaya Abdul Jabbar yake?" Nawwara ta tambayi Fa'iza. "Kut, ai ya ma fi haka wallahi." Fa'iza ta ba ta amsa, daga haka ta shige toilet tana cewa, "Bari na je na gasa jikina don sai na yi ruwan zafi wallahi." Nawwara ba ta san lokacin da dariya ta kubce mata ba, hararar ta Fa'iza ta yi ta shige toilet. Ita ma dariyar ta fara yi a cikin toilet, ta dinga tuno yadda suke tsallen kwaɗon. Fulo ta janyo ta rungume a jikinta, kyakkyawar fuskar Yaya Abdul Jabbar take hangowa yana yi musu masifa. Murmushi kawai take tare da shafa fuskarta inda ya mare ta. Zumbur ta miƙe tsaye jin zafin dukan da Fa'iza ta yi mata, a fusace ta ce, "Dalla malama, me na yi miki kike dukana? To na yi miki magana kin yi shiru, sai faman tunani kike kina zabga murmushi kamar wadda take tunanin masoyinta. Haba, kin san dai har yanzu ban fara zance ba."
Ni fa duk samarin da suke nuna suna so na sam ba sa burge ni. Har da Faisal? Har shi ɗin, Nawwara ta ba ta amsa. Allah ya shirya ki, cewar Fa'iza. Amin idan da gaske kike, ta faɗa tana shigewa toilet. Tun daga lokacin ba su ƙara fita ko'ina ba, duk da kuwa sun ci burin yawo a Abuja. Haka suka haƙura har Anty Asma'u ta haifi baby girl. Aka samu ta ci sunanta Khadija. Sai da Anty Asma'u ta yi 40 tukunna suka tarkata suka dawo Kano. Gaba ɗaya ba su ƙara sanya Abdul Jabbar a idonsu ba. Cikin wannan lokaci result ɗin su Nawwara ya fito, sun yi ƙoƙari sosai. Ba ɓata lokaci suka sami admission a BUK, nan suka fara karatunsu hankali kwance. Iya yi da feleƙe ya ƙaru a wajensu, sai dai sam ba sa shiririta, abin da ya kai su suke yi. Duk da haka Abdul Jabbar sai da ya baza musu masu kula da motsinsu a school ba tare da sun sani ba. Mota sabuwa dal Abba ya siya musu ta zuwa school aka koya musu. Da kansu suke zuwa makaranta su dawo, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kwance take a kan bed, kwana biyun nan ba ta jin daɗi sam. Sai dai yawan bacci, ko ofis ta je ba ta iya tsinana uban komai, ga tashin zuciya, ta rasa me yake mata daɗi. Asibiti za ta je, ita ta gaji da wannan yanayin. Tsaki ta ja tare da tashi, toilet ta shiga, wanka ta yi ta fito ta shirya cikin wani lace cotton milk. Falo ta fito sai yatsuna fuska take, tana shirin zama ta ji ƙamshin abincin da Kuku yake dafawa, haba tuni jiki ya hautsine, nan ta tsuguna tana ta kakarin amai. Da sallama ya shigo falon, ganin Jidda tana kakarin amai ya sa shi zuwa inda take da sauri yana ɗago ta. Me yake damunki? Cikin tsananin galabaita ta ce, "My darling, ka kai ni asibiti, ban da lafiya." Ok, tashi mu je. Shi ya taimaka mata ta sanya takalmi, da mayafi a hannunta ya riƙe ta suka fito, ba su zarce ko'ina ba sai asibiti. Nan likita ya yi mata ‘yan tambayoyi ta ba shi amsa. Daga ƙarshe ya haɗa ta da nurse domin a je a yi mata test. Bayan an gama nurse ta kawo wa doctor result ɗin, nan ya fara karantawa fuskar shi cike da murmushi. Hannu ya miƙa wa Abdul Jabbar yana cewa, "Na taya ka murna kaftin, matarka tana ɗauke da juna biyu na tsawon wata 2." Cikin matuƙar farin ciki Abdul Jabbar ya ce, "Da gaske kake doctor?" Cikin tabbatarwa ya ce, "Wallahi da gaske nake kaftin. Dole sai ta yi haƙuri da yanda za ta fuskanci yanayin laulayi, sannan akwai wasu magunguna da zan rubuta mata. Su za su taimaka mata sosai a kan yanayin. Sai kuma nan da kamar 2 months za ta dinga zuwa awo. Allah ya raba lafiya, ina taya ka murna." Thank you so much, doctor. Gaba ɗaya ya ma rasa mai zai yi saboda tsabar murna. A ɓangaren Jidda kuwa ji ta yi kamar ta mutu tsabar baƙin ciki. Sam ba zan haifi cikin nan ba wallahi, dole na ɗau mataki, duk ranta a ɓace. Duk da ba shi da fara'a sosai, amma yau fuskar shi ta fi ta koyaushe fara'a. Sai lissafa yanda bebin nashi zai kasance yake, yanda bai kula ta ba ita ma bata kula shi ba, ta share shi. Don wani bala'in haushin shi take ji, fuskar nan tata babu fara'a. Yana gama fakin ta buɗe murfin motar ta fito, kai tsaye ɗakinta ta wuce, mayafin jikinta ta cillar tare da zubewa a kan gado. Sai huci take kamar wadda ta haɗiye kunama. Ta fi wajen 15 minutes a zaune ta rasa mafita, don ita gaskiya ba ta shirya haihuwa yanzu ba. Wani ɗan tunani ta yi, zumbur ta miƙe tare da janyo wayarta. Lambar Farida ta kirawo, ringing biyu ta yi aka ɗauka. Cikin matuƙar tashin hankali ta kora mata bayanin ciki ne da ita kuma ba ta son ta haihu yanzu, saboda kada jikinta ya canja, ga shi zai kawo mata cikas wajen aikinta, don sam ba za ta iya haɗa raino da aiki ba. Yanzu ki ban shawara, me zan yi ya fita? Jidda ta tambayi Farida. Cikin watan shi nawa? Idan har bai girma ba zai fita ba matsala, amma idan ya girma fitar da shi da matsala. Cewar Farida. Cikin ƙaguwa Jidda ta ce, ya yi 2 months. Ƙawalli zai fita, akwai wani magani da za ki sha tsaf zai zube. To yaushe za ki kawo min maganin? Wallahi hankalina ba a kwance yake ba. Kwantar da hankali, yanzu zan je na karɓo miki, kin san da zafi ake dukan ƙarfe. Sai lokacin ta ji hankalinta ya kwanta, dariya ta yi ta ce, "Yauwa ƙawata, haka nake son ki, ina zuba ido." Daga haka suka ajiye waya ta zube a kan gado farin ciki cike a zuciyarta. Shi kuwa Abdul Jabbar cikin murna ya kirawo Umma yake sanar da ita wannan daddaɗan labarin, ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Su Anty Sadiya, Abdulkarim, Anty Asma'u duk sai da ya kirawo su ya faɗa musu.
Sun taya shi murna sosai, jin shi yake kamar ba shi ba, wai shi ne zai samu ɗan kanshi, wayyo daɗi, haka ya yini cikin farin ciki. Wani ɓangaren na zuciyar shi yana mamakin yadda ko kaɗan Jidda ba ta nuna jin daɗinta ba. Taɓe bakin shi ya yi sannan ya ce, ita ta jiyo ita ta sani. Misalin ƙarfe 5 na yamma Farida ta shigo cikin gidan. Cikin jin daɗi Jidda ta rungume ta tare da janta zuwa bedroom ɗinta. Kan gado suka zube cikin zaƙuwa Jidda ta ce, "Ya Allah ya sa an dace." "An dace man, sai dai ai kya bari na huta tukunna ko?" Cewar Farida. Dariya Jidda ta yi tana cewa, "Tunda an dace ai shi kenan." Tashi ta yi ta buɗe ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin ta ɗauko mata lemo da ruwa ta kawo mata sannan ta ce, "Bari na sa a kawo miki abinci." "No, bar shi, a ƙoshe nake wallahi." "Ok." Sai da suka sha hirarsu sannan ta ba ta maganin tare da faɗa mata yadda za ta sha. Ta ci gaba da cewa, "Kina shan wannan to fa zai zube, sai ki kiyaye gaba." "Haba, ai ba ma sai kin faɗa ba, na gode sosai Farida." "A haba, ai ba godiya a tsakanina da ke." Da haka ta yafa mayafinta tare da ɗaukar handbag ɗinta ta yi gaba. Ko minti 5 ba ta yi da fita ba Jidda ta ɓallo maganin nan nan ta kora da ruwa, hankalinta kwance ta bi lafiyar gado, nan bacci ya ɗauke ta. Ta yi kusan minti 30 tana bacci kafin wani azababben ciwon mara ya tashe ta. Ba shiri ta miƙe tsaye, sosai marar tata take ciwo, tun tana daurewa har ta kai ta fara zirga-zirga a ɗakin tana yarfa hannu. Cikin matuƙar azabar ciwo a hankali ta ji wani abu yana bin ƙafarta, da sauri ta duba. Ta zaro ido waje, me za ta gani? Jini ne yake bin ƙafarta kamar ruwa, nan ta fara jin wani irin jiri ya ɗebe ta. Da ƙarfi ta buɗe baki ta ƙwalla wa Abdul kira, nan ta zube a sume. Yana zaune a falon yana kallon MBC 2, zuciyar shi cike da tunanin Nawwara, wani ɓangaren kuma yana son ya je ya ga Jidda. Ya san ma ko ya je ɓata mishi rai za ta yi, yana cikin haka ya ji Jidda ta ƙwalla mishi kira. Da sauri ya miƙe saboda daga jin kiran ya san ba na lafiya ba ne. Ya isa ɗakin ya hango Jidda a kwance a ƙasa ta sume, ba alamar numfashi a tattare da ita, ga jini yana zuba a jikinta. A ruɗe ya ƙarasa wajen yana jijjiga ta yana kiran sunanta, amma ina, shiru kake ji. Da sauri ya kinkime ta suka fito waje, mota ya buɗe ya kwantar da ita. Sannan ya shiga ya ba wa mota key, a guje ya fice daga gidan, addu'a yake zuciyar shi Allah ya sa bebin shi bai samu matsala ba. Cikin gaggawa nurse suka ɗauko ta zuwa ɓangaren emergency room don a ba ta taimakon gaggawa. Lokacin da doctor zai shiga ɗakin Abdul ya kamo hannun shi yana cewa, "Doctor, ka taimaka min kada baby na ya samu matsala, please." Dafa kafaɗar shi ya cikin tausayin shi ya ce, "Kada ka damu kaftin, zan yi ƙoƙari insha Allah, ka ci gaba da addu'a." Yana gama faɗin haka ya shige ɗakin. Abdul ya koma ya zauna tare da dafe kanshi abin tausayi. Duk iya ƙoƙarin da doctor ya yi kada cikin ya zube, amma kash, ya riga ya fice. Nan suka yi mata wankin ciki, bayan ta farfaɗo daga suman da ta yi suka yi mata allurar bacci don ta huta. Don ba ƙaramin wahala ta sha ba, aka sanya mata drip na ruwa da na jini don ta yi bleeding sosai. Yana shigowa ofis ɗin Abdul ya miƙe tsaye yana cewa, "Ya doctor, da fatan baby na yana nan dai ko bai samu matsala ba?" Cikin tsananin tausayin shi doctor ya ce, "Kwantar da hankalinka kaftin, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka." Ɗan kallon Abdul ya yi gaba ɗaya shi yake sauraro, don haka ya ci gaba da cewa, "I am so sorry captain, cikin da yake jikin matarka ya zube." "What?" Abdul ya faɗa da ƙarfi. Cikin tausayin shi doctor ya ci gaba da cewa, "Duk iya ƙoƙarin da muka yi don kada ya zube, amma sai da ya fita." "To menene musabbabin fitar shi?" Cewar Abdul. Shiru doctor ya yi kafin daga bisani ya ce, "A binciken da muka yi ya nuna mana maganin zubar da ciki ta sha mai ƙarfi har ya ɗan taɓa mata mahaifa, wanda kafin ta samu wani cikin sai an." "It is okay," Abdul ya katse doctor ya ci gaba da cewa, "Thank you for everything." Daga haka ya fice daga ofis ɗin cikin wani matuƙar tsantsar ɓacin rai wanda bai taɓa ganin Abdul a ciki ba. Fuskar shi ta yi ja saboda ɓacin rai, motar shi ya faɗa yana fita daga asibitin hanyar airport ya nufa, yana zuwa ya yi sa'a akwai jirgin da zai tashi a daidai time ɗin. Don haka tiket ya siya, sai da ya shiga cikin jirgin ya kirawo Abdulkarim ya zo ya ɗauki motar a airport, bai jira ya faɗi wani abu ba ya shige cikin jirgi. Suka isa Abuja, jirgi ya yi landing a ƙasa, ya kirawo Joseph ya zo ya ɗauke shi a mota.
Yana fakin ya fito, direct toilet ya shige ya cire kayan jikin shi, shawa ya sakarwa kanshi, ruwan sanyi yana zuba a jikin shi. Yayin da zuciyar shi a cike take da ɓacin rai. Why, why Jidda da za ki yi min asarar ɗana, jini na kika zubar min da shi kamar wani ɗan shege. Bango ya kai wa naushi cikin fusata kamar shi ne ya yi mishi laifin. Nan fa ya dinga dukan bango har hannun shi ya fara jini, sai da ya ji kiran sallar isha sannan ya fito. Ko masallaci bai iya zuwa ba, a gida ya yi sallar shi, ya janyo Alƙur'ani ya fara karatu a hankali, ya ji zuciyar shi tana sanyi. Jidda bata farka ba sai wajen 9 na safe, ba kowa a ɗakin sai wata nurse guda ɗaya. Ita ta taimaka mata ta yi wanka, sannan doctor ya shigo ya kalli nurse ɗin ya ce, "Ɗan ba ni minti 5 zan yi magana da ita." "Okay sir." Ta faɗi haka tare da tashi ta fice. Kallon shi ya dawo kan Jidda ya fara da cewa, "Madam, me ya kai ki da shan maganin zubar da ciki kuma?" Harara Jidda ta galla mishi sannan ta ce, "Ina ruwanka da ni, kawai ka tsaya a matsayinka malam." Girgiza kai kawai ya yi sannan ya ce, "Sakamakon maganin da kika sha to ya taɓa miki mahaifarki, ke da haihuwa sai ikon Allah kuma." A fusace ta ce, "Eh na ji, sai me? Ka fa dame ni da surutu." Kallonta yake cike da mamaki, ita ba ta son haihuwa kamar ba haifarta aka yi ba. Ya juya kawai ya fice zuciyar shi cike da tsananin tausayin Abdul-Jabbar. Bai yi dacen mata ba sam, Allah ya shiryi masu irin wannan hali. Da ƙarfi aka turo ƙofar ɗakin da Jidda take ciki har sai da ta tsorata. Ta ɗauka Abdul-Jabbar ne, sai haɗa ido suka yi da Umma, Fa'iza da Nawwara suna bayanta. Abin da ya ba ta mamaki ya kuma kiɗima ta ganin Umma tana hawaye. Kafin ta ankara ta ji saukar wani lafiyayyen mari a fuskarta ta duka ɓari biyun, ba ƙaramin firgita Jidda ta yi ba. Ganin Umma ce ta mare ta, cikin faɗa Umma take cewa, "Tir da ke Jidda da mai irin halinki, abin da za ki saka min da shi kenan. To ki je ki yi ta yi, duniya ce ta ishe ki riga da wando." Tana gama faɗin haka ta juya ta fice a fusace. Ɗago kai ta yi ta ga Fa'iza da Nawwara suna yi mata wani irin kallo, ɓacin rai kwance a fuskarsu. Da ganin yadda idonsu ya yi ka san sun sha kuka, cikin tsawa ta ce, "Uban me kuke min aka, za ku fita ko sai na ci ubanku? Wallahi ba ki ji daɗinki ba." Cewar Fa'iza, yayin da Nawwara cike da tsanar Jidda ta ja tsaki tana cewa, "Allah ya shirya ki wallahi, tun wuri ki tuba ga Allah." A guje suka fice daga ɗakin kafin Nawwara ta ƙarasa faɗi, ganin Jidda ta yi ta yunƙuro za ta tashi. "Shegu 'yan iskan yara, da ku tsaya mana." Cewar Jidda tana ƙoƙarin komawa ta zauna ta ji an rufe ta da duka. A tsorace ta ɗago kanta sai ganin mamanta ta yi tana kuka tana dukanta. "Kin cuci kanki Jidda, kin ci amana, kin butulce wa 'yar uwata wadda ta riƙe ki tsakani da Allah. Shi ne don rashin mutunci kika je kika zubar da ciki. To wallahi ki sani idan Abdul-Jabbar ya sake ki sai dai ki nemi wasu iyayen ba mu ba. Tunda mu kawai haifarki muka yi, amma komai naki da yanda kika zama Yaya Fatima ce ta mayar da ke haka." Nan fa mama ta dinga dukan Jidda tana zagi, da kyar likitoci suka ƙwace ta. Mama ta fita daga asibitin aka bar Jidda cikin mawuyacin hali. Kowa ya juya mata baya, wayyo Allahnta, a cikin wannan yinin ta yi nadama ya fi sau na abin da ta aikata. Yanzu idan Abdul-Jabbar ya sake ni yaya zan yi da ɗimbin son da nake mishi? Jidda, sai yanzu kika tuna da son da kike yi mishi, ba kya son haɗa jini da shi, wannan ai shi ne da na sani, ƙeya ce in ji Hausawa. Cikin kwanaki 2 Jidda ta yi nadama ya fi sau ba iyaka. Ga ta a kwance a gadon asibiti, ba wani ɗan uwanta da ya zo jinyarta sai Farida ƙawarta. Duk ta bi ta rame, sai da doctor ya tabbatar mata gab take da kamuwa da hawan jini sannan ta sassauta wa kanta. Satinta ɗaya aka sallame ta ta dawo gida. Kullum da tunanin wane hukunci Abdul-Jabbar zai yanke mata, amma shiru bai zo ba, tun tana fargaba har ta watsar da abin ta koma bakin aikinta. Tun da Abdul-Jabbar ya tafi bai waiwayi Kano ba wajen 3 months da faruwar abin, amma ya ƙi zuwa. Sai dai su yi waya da 'yan uwanshi, ganin haka ya sa Abbanshi ya yanke shawarar kiran shi. Yana zaune a ofis yana daddanna laptop wayarshi ta fara ƙara, ganin sunan Abba ya sa shi ɗauka cikin girmamawa. Ya gaida shi, bayan ya amsa ya ɗora da cewa, "Abdul-Jabbar, ka mance kana da iyalai, ka tsallake tsawon wata 3 ba ka dawo gida ba? Na ji komai a wajen ummanka, Jidda ba ta kyauta ba, ta zo har gidan nan ta ba mu haƙuri, ta yi nadamar hakan, kuma muna buƙatar ganinka.
Kuma ta amshi laifinta, ta yi alƙawarin ba za ta sake maimaita hakan ba. Nan Abba ya rarrashe shi sosai, sannan daga baya ya ce yana nan tafe, da haka suka yi sallama. A hankali take saukowa daga upstairs, tana sanye da wata shadda blue ɗinkin riga da siket. Ta sha aiki shaddar, light make-up ta yi, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sai yanzu ta tashi daga bacci, Umma, Fa'iza da Salim sun fita unguwa. Kwata-kwata hankalinta ya yi kicin saboda yunwar da take ji. Gaisawa suka yi da 'yar aikin Umma, sannan ta fara ƙoƙarin dafa indomi. Sannan ta soya ƙwai guda huɗu ta juye a kan filet. Sannan ta buɗe firij ta ɗauko fresh milk ta fito daga kicin ɗin. Ƙarasawa dining table ta yi ta zauna a cikin falon, ta ɗebo abincin za ta kai bakinta suka haɗa ido da Abdul Jabbar. Cikin mamaki ta tsaya tana kallon shi. Duk abin da take tun saukowarta yake kallonta cike da so da ƙaunarta. Ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. A ɓangaren Nawwara ita ma zuba mishi ido ta yi, ya yi masifar ƙara kyau, zuciyarta tana wasafo mata wani abun, da sauri ta kawar da wannan tunanin. Zuwa ta yi kusa da shi ta je ta tsuguna tana cewa, "Yaya Abdul, sannu da zuwa, ina yini?" Maganar da ta yi ta dawo da shi cikin hayyacinsa ya ce, "Lafiya, ina Umma?" "Sun fita unguwa ne," cewar Nawwara. Daga haka ta dawo kan kujera, duk uwar yunwar da take ji sai ya kasance ta kasa sakin jiki ta ci abincin. Saboda kunyar shi take ji. A hankali ta ji muryar shi yana cewa, "Yi sauri ki gama ci ki dafa min wani abin, yunwa nake ji." Da sauri ta ce, "To."
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.